Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba kashi na 15. Shi ma mijin jikinsa sai karkarwa yake, ga shi dama duka yara biyun sikila ne. Ba shiri ta goyo gawar ta sabo ɗaya a kafaɗa. A daidai lokacin da za ta shiga abin hawa, sai ga kiran mijin a barkice ta ɗaga yake tambayar ta tana ina ne ya dawo ba ta nan. Nan ta rasa kalar ƙaryar da za ta yi masa, kawai ta fashe da kuka ta kashe wayar. Wataƙila sanin ba ta da wata amsar da za ta ba shi ne, ya saka ta rakito yaran ta gida da su. A lokacin da nake tsaye a kanta ina jimanta abin cikin matuƙar takaici, sai ga wani kiran namijinta yana shigowa. Tana ɗagawa ya ce da ita, "Jamila, labarin da nake ji gaskiya ne?" Ina iya jiyo muryarsa saboda yana magana ne da ƙarfi, kuma wayar tana da ƙara a lokacin, ni kuma ina tsaye a kusa da ita. Da rawar murya ta tambaye shi, "Wani labarin?" "Yanzun na aka kira ni, aka shaida min an ganki a kasuwa, rungume da gawar yaro kina ta kuka, an kewaye ki ana kallo. Me ya kai ki kasuwa? Wa kika kashe mini a yaran nawa?" Ta fashe da kuka wanda a sashe na zancensa na ƙarshe ne ya saka ta kukan. Idan ta tuna cewa tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a ku kama mini. Muka je salatin Umma daga ɗaki. Da ni da yayin muka yi rige-rigen faɗawa cikin ɗakin don ganin abin da ya firgita ta. Take ɗaga murya haka. Tun daga ƙofa muka haɗa baki muna faɗan, "Lafiya mama?" Da hannu ta yi mana nuni da Jabir. Ko da na kai duba na, na ga sheɗarsa na yin sama-sama, idanuwan suna kakkafewa. Ni hanzarin yin kansa, na hankaɗe Anti Jamila da ke ta ihun kiran sunan shi tana kuka. Sai ga ƙarar sautin wayata. Ban bi ta kanta ba, na fara ƙoƙarin ɗaga yaron zuwa waje. Na rungumar shi kenan ya ja numfashin ƙarshe yana saukewa rai yayi halinsa. Ƙara ƙanƙame shi ne a jikina, na tsaya cak ina jin yadda zuciyata ke yi mini zafi. Umma da ke tsaye a bayana ta kada baki ta ce, "Ka yi sauri ka fice da shi zuwa asibiti mana, me ka tsaya jira?" Ya cika, na faɗa a taƙaice kamar wanda aka yi wa dole. Anti Jamila ta wani zaburo daga inda ta yi zaman da baro ta yau kaina. Tana ƙoƙarin karɓar yaron fuska jaɓe-jaɓe da hawaye take faɗa. "Me ka ce Salisu? Miƙo min shi in gani, ina ba zai mutu ba." Wata uwa harara da na kwaɗa mata ci, ta saka ba shiri ta janye hannun da ta miƙo mini da nufin amsar yaron. Tare da fita waje da gudu tana ambaton sunan Fahad da alamu sai a lokacin ta tana da ɗaya gawar da ke shimfiɗa a waje. Sabon sautin ƙarar waya ne ya sake da kunne na. Sai dai a lokacin ba waya ta bace, waya Anti Jamila ce da nake kyauta zaton a wajen ta yasar da ita kafin ta shigo ɗakin ta sake fita. Kusan sau uku muna iya jiyo ƙarar maimaituwar kira kafin mu ji shiru, alamun ko dai an ɗaga wayar ko kuma ta tsinke. A wannan lokacin ne na sake shimfiɗa gawar yaron a inda na ɗaga shi. Na fita waje domin na nemo mahaifinmu da sauran mutane a yi wa yaran sutura. Daidai lokacin da na hankaɗo labule na jiyo an runtuma ihu. Ɗagowar da zan yi na ga anti ta tafi lu za ta faɗi bisa gadon bayanta. Duk da cewa kufuri nake da ita, ina jin kamar ni ma na yi mata dukan kawo wuƙa. Ko da hakan na nufin duniya za ta bani lambar yabo a matsayin sarkin marasa ta ido a ƙasar. Amma ganin halin da take ciki ya saka na ji ɗigon tausayinta ya ɗarsu a zuciyata. Don haka ne kanta ina ƙoƙarin lallaɓa ta. Kankace kwabo ɗaya matar gidan da yaranta sun bayyana a tsakar gida, har ma da maƙota, wanda nake kyauta zaton ihun da ta yi ne ya tara su. Kukan take rizga iya ƙarfinta tamkar yarinyar goyo. Sai ga shigowar mahaifin namu. "Ke, lafiya kike koke-koke haka goɗe-goɗe da ke?" "Baba Malam, Abbas ya sake ni, wallahi ya sake ni har saki uku don wulaƙanci." Ta sha majina sannan ta ci gaba da kukanta wiwi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mabambantan sautukan muryoyin mutanen waje suka furta kafin malam ya ci gaba da cewa, "In dai aka ga godiya da sirri, tabbas akwai wanda ta kaya. Me kika masa?" Nan ta ci gaba da kuka har tana yi kamar za ta shiɗe. Sai ni ne na samu zarafin yi masa bayanin abubuwan da suka faru, wanda shi sai a lokacin ma ya lura da gawar da ke shimfiɗe. Ban ga laifinsa ba, tunda kika yi fatali da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ki ga komai ba, sai fatan Allah ya dakatar iyana. Shi ma cikin ɓacin rai ya wuce ba tare da ya sake kallon ta ba. Ya yi mini umarni da na haɗa yaran waje ɗaya a yi shirin yi musu sutura. Ina kallon lokacin da ya zago waya daga cikin babbar rigarsa, yadda na da ne ya ɗora a kunne, wanda nake kyauta zaton Yaya Abbas ɗin ya kira. In takaice miki, a ranar Yaya Abbas ya zo aka yi suturar ‘ya'yansa, aka binne su tare da shi, amma bai nemi ganin yaya ba. Kuma tun daga ranar ba mu sake saka shi a idonmu ba. A wannan ranar da yaya a asibiti ta kwana, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Wanda nake kyautata zaton bayan dukan ruwan da ta sha har da zulumi da tare da duk abin da ya faru da ita. Ta yi nadama a daidai lokacin da na sani ta zame mata ƙeya. Tun daga ranar sai ta zama abar tsangwama a cikin mutane na cikin gida da na waje.
Ba hali ta fita unguwa sai a fara nuna ta da yatsa. Ana ga wacce ta kashe yaranta wurin yawo. Wa ya sani ma ko ta saba fitar ta a ranar ne asirin ta ya tono. Duniya ta zame mata aljannar masa, ko ina ta juya zafi ne. Haka dai maganganu iri-iri marasa daɗi, ba ga ita kanta ba har zuri'armu abin bai bari ba. Har gobe idan an tada hira sai an ce ga dangin wacce ta kashe yaranta garin yawo. Wasu cewa ma suke ba kasuwa ta je ba, yawon bariki take asirin ta ya tono. Kin san gidan malamai abin faɗa baya wuya a kansu. Ƙanƙanin kuskure idan ɗayan su ya aikata sai an kambama shi an mai da shi babban al'amari. Yanzu haka da nake baki labarin nan, har yanzu yayi tana gida kin sani, kuma tun daga lokacin ba wanda ya sake zuwa neman aurenta. Ɗaya yarinyar da ta rage kuma uban ya riƙe a barsa, ko ziyara baya barin tana zuwa, a cewar shi dama kaɗan take jira ta shaƙe numfashin yarinyar tunda ba ƙaunar yaran take ba. Yana zuwa ne ajiyar zuciya mai ƙarfi, kane ya ɗago ya kalli matar tasa. Kin ji dalilina na tsanar wannan ɗabi'a, kuma sanin kanki ne har gobe ba ma wani shiri da anti. Kada ranka da hannu ke zaune. Ita iya hukuncin da zan iya yi mata kenan, tunda a sama da ni take, amma ke? Ya farcen ƙarshe cikin ɗaga murya yana nuna ta da yatsa, sannan ya miƙe ya nufo ta kamar zai rufe ta da doka. Tana zaune akan kujera, jikinta ya fara karkarwa saboda tsawar da ya daka mata, wacce tunda suke tare bai taɓa yi mata irin ta ba. Ya so gare ta daidai lokacin da ta ɗora hannu ta dafe kai tana rintsa ido. Ya binciki jakar da ke cinyarta ya zare wayar da ke ciki. Daidai nan ta buɗe ido a hankali bayan ta gama jiran tsammanin saukar duka a jikinta na 'yan daƙiƙu. Buɗe idon ke da wuya ta yi tozali da wayarta a hannunsa, yana ƙoƙarin kashe ta. Cike da mamaki take kallon shi, sake da baki da ƙyar ta iya ƙarfin halin furta. Habibi, me kake ƙoƙarin yi? Bai tanka mata ba sai wata uwar harara da ya zabga mata. Ya juya ya shige ɗakinta. Tana nan sake da baki ta ji alamun yana yi mata bincike a ɗaki. Ta miƙe da hanzari. Daidai za ta taɓa ƙofar ya buɗe ya fito tare da hankaɗa ta da kafaɗarsa ya shige nasa ɗakin. Ba ta yi yunƙurin bin bayansa ba, ta shige nasa ɗakin domin duba abin da yake nema ko wanda ya ɗauka. Ganin bata gano wani sauyi ba, banda lokokin da ya buɗe wasu bai rufe ba. Sai kawai ta zauna tana mai da ajiyar numfashi. Yau fa ran maza ya ɓaci, tunda nake ban taɓa ganin fushinsa irin na yau ba. A cikin ranta take wannan zancen. A gefe ɗaya kuma tana ji a ran nata, lallai ya cancanci ya yi fushi, domin har cikin zuciyarta labarin yayi tashi ya taɓa ta. Amma kuma ai da sai ya saurari uzurina kafin yin hukunci. Me zai yi da wayata? Ko dai kafin ta ƙarasa zancen zucinta, ta ji tashin babur ɗinsa alamun zai fice. Zumbur ta yi ta fito daga ɗaki har garin sauri ɗan kwalinta ya sumɓule ya faɗi ƙasa. Bata bi ta kansa ba, ta fice zuwa harabar gida domin ganin me ke faruwa. Ko da ta fita ya gama ficewa da abin hawan nasa, sai kuma ta ji motsin ƙofa daga waje. Da hanzari ta ƙarasa tana ƙoƙarin janyo ƙofar ta ciki tana faɗa, Habibi, ka tsaya ka saurare ni mana. Ta buga dambun taliya ƙofar ta ki buɗewa, wanda haka ne ya tabbatar mata da zarginta. Kinan da gaske ni Habibi ya kulle a cikin gida kamar wata ƴar jarum? A kuble ta koma ciki tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, tana jijjiga kai da ƙanƙance ido. Kai tsaye uwar ɗakanta ta shige ta hau duba-duba inda ta ajiye su kayaki na gidan. Sai a lokacin ta tabbatar da cewa makullayen ne ya ɗauka lokacin da yake mata bincike. Don kuwa kaf ta duba duk inda take tsammanin za ta iya ajiyewa idan ma ta sauya masa ma'aji. Amma sam bata gan shi ba. Ta rasa yadda za ta yi tsabar takaici. Ji take kamar ta yi bindiga. Sai kawai ta zauna ragwajab a gefen gado tana cizon yatsa. Yanzu kenan me yake nufi da kulle ni a cikin gida? Ko yana ganin wannan hukuncin da ya ɗauka ne zai hana ni fita idan na yi niyya? Ta fitar da sautin tana girgiza kai gefe da gefe alamun ba zai yiwu ba. Daidai lokacin ne kuma ta tuna da wata ƙajigar Nokiyarta da ta ci batir. A take ta lalubo ta cikin tarkace. Ta yi sa'a kuma akwai tsohon sim ɗinta a ciki wanda bata cika amfani da shi ba. Don haka ta ɗauko ta yi ‘yan dabaru ta kunna wayar. Da ta yi checking balance ta sami ‘yan canjin da ba za su wuce zancen minti 1 ba. Dama can lambar MD a kan ta take. Da haka ta shiga ta danna masa kira a gaggauce. Ta masa bayanin wace ce kafin katin ya ƙare. Ta yi shiru, abin duniya ya ishe ta. Sai ga kiran MD ya shigo wayar. Wane ya ɗan saka ta ji sassauci a ranta, ko ba komai dai zai rage mata kewa. Don haka ta ɗaga wayar cikin kissa da lanƙwashe harshe ta ce, "Hello honey na." Jim kaɗan ta ɓata fuska kaɗan tare da sake faɗar, "Ai gaskiya ni fushi ma nake yi da kai. To fa, kai na bisa wuya. Wani laifi na yi wa gimbiyar domin na nemi afuwa? Ba kai ba ne tun jiya da ka saka kafa ka fice daga gidan nan baka sake nema na ba?" Ta faɗa a shagwaɓe kamar za ta fashe masa da kuka. Nan ya rarrashinta tare da tunasar da ita, ai ɗazu da yamma ya kira ta, har ta ɗauka ba ta yi magana ba.
Ya zata fushi ta shi yasa ya bar ta ta huce. Lokacin da ya yi wannan maganar, a take ta tafi nazari na ɗan gajeren lokaci. Tana so ta gano abin da ya faru a ɗazun. A zahiri ta tarar da Inan a ɗakin, kuma alamunta sun nuna rashin gaskiya. Haka zalika ta lura da irin kallon tuhumar da take mata a lokacin da suke cin abinci. Sai dai a lokacin bata kawo komai a ranta ba sai yanzu. Wannan na nufin kenan Inan ce ta ɗauki wayata kuma ta ji sirri na? Ta yi wannan zancen a zuciyarta. Bata lura da cewa zancen zuciyar ya fito sarari ba. Sai da ta tsinka muryar MD yana faɗar, "Wace Inan? Kuma wane sirri ta je?" Nan take ta daburce ta fara kame kame. An ba komai fa, manta da zancen kawai. Ya lura cewa akwai abin da take ɓoye masa kamar kullum. Amma baya son ya yawaita bincike. Don haka sai kawai ya kulle chapter tare da zaro wata. To, ya yau ɗin, ya kuma zancen aurenmu? Kin tunatar da yayi Salim kuwa? Ta ji tambaya a bazata, domin ita har ga Allah manta take da wa ake kira Salim a wannan sabgar. A ɓangare ɗaya kuma, wannan tambayar da ya yi ta tuna mata da gargaɗin baƙuwar lamba. A gunta ta shiga tuna abin da ya faru bayan fitarta. A take a wurin ta tuna abin da ya faru bayan fitarta. Bayan ta hau abin hawa ya sauke ta a Jos City Park, a hanzarce ta sauko ta shiga ciki tana dube-dube, cike da zulumi da tashin hankalin da ya yashe mata nutsuwa. Ta fi minti 5 a haka tana kutsawa cikin park ɗin, kafin ta ji sautin shigowar saƙo a wayarta. A gurguje ta faɗa cikin saƙon. Ki je gun kujerun hutun da suke gabanki. Za ki tarar da wata farar takarda, ki ɗauka saƙonki ne. Iya nan saƙon ya ƙare. Kafin ta fita ta yi hanzarin mayar da amsar saƙon ta hanyar rubuta. Don Allah kana ina? Ka fito na ji dalilin kirana, ina cikin uzula ne, please kar ka ɓata min lokaci. Tana gama rubutawa ta aike da shi, ta bazama neman takarda. Bata wani sha wahala ba kasancewa inda take tsaye bai da nisa da gun da aka kwatanta mata. Tana ƙarasawa gun kuwa idanuwanta ya sauka akan takardar. Hannu na karkarwa ta fito ta. Bata ankara ba envelope ya zame daga cikin takardar ya faɗi ƙasa. Daidai na wani bawan Allah da ya fita zafin nama ya durƙusa ƙasa ya ɗauko ya miƙa mata. Na gode. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Sai miƙa hannu da ta yi ta amsa tana tattare naman gaban goshinta da yatsunta biyar na hagu. Kafin daga bisani ta zauna tana warware takardar domin jin me ta ƙunsa. Salam, ya ke kyakkyawa mai amfani da ƙuruciyarta don tara abin duniya. Ba wani abu zan faɗa da yawa ba, sai dai zan ce miki ki yi taka tsantsan da duniya. Wanda bai zo ba ma jiran shi take, kuma dai duniyar ta ishe ki. Gyauto har ma da kallabin ɗaurawa, ko da yake kowa yi nagari don kansa. Amma ina tunatar da ke cewa akwai ranar da kyan jikin da kike taƙama da shi zai gushe. Ki tuna ko ba mutuwa akwai tsufa, haƙƙin aure kuma ba wasa ba ne. Tun wuri ki ajiye ƙudurinki na yin aure cikin aure. Alhajin da kike hange ya fi ƙarfin mallakarki har abada. Tana zuwa nan ta ci karo da wani dogon sakin layi. Don haka ta numfasa, kamar da yadda mai aikin ya buƙata. Don ba neman ƙarin bayani ana samar da sakin layi ne a rubutu domin bawa mai karatu damar sheɗawa na ɗan lokaci. Bayan sauke dogon numfashi ta ɗora karatunta da sakin layi na gaba wanda yake rubuce kamar haka. Ba lallai ki san ni ba, amma ni na san komai a kanki, tun daga ƙuruciya zuwa girmanki da rayuwar da kike kai. Ba mamaki mijinki bai san halin da kike ciki ba, amma yanzu lokaci yayi da zai sani matuƙar biki kwance ɗamararki ba. Ki duba saƙon da yake cikin envelope, sannan kada ki je ko ina ki tsumayi saƙona. Tana zuwa ƙarshen takardar ta ji bugun zuciya tana daɗuwa, ga magariba tana gabatowa, domin kuwa rana tana gab da faɗuwa. Da hanzari ta yaga envelope ɗin tare da zaro hotunan da suke ciki. A take ta miƙe tsaye tana sakin wata ƙara tare da yada hotunan a ƙasa. Hakan da ta yi ne ya fara janyo hankalin ɗaiɗaikun mutanen da ke wurin zuwa gare ta. Can kuma kamar an tsinkare ta da tsinke, ta yi hanzarin durƙusawa ta kwashe su lokaci ɗaya. Ta ji cikinta ya ƙara murɗa mata. Ta zauna a kan kujerar da ta miƙe tana riƙe cikin nata da yake faman hautsinawa. Ba ko shakka a wannan gaɓar tana buƙatar makewayin da za ta shiga ta rage tumbinta ko don gudun yin abin kunya a cikin jama'a. Duk da dai ibadar kanta bata dame ta ba, ballantana addu'a. Amma daidai wannan gaɓar sai ta tsinci kanta da yin addu'o'in da marigayi mahaifinta ke koya musu tun suna 'yan ƙananu. Wanda tun bayan barowar ta Bauchi bata sake bi ta kansu ba sai idan tana cikin tsanani irin wannan. A hankali ko ta fara jin nutsuwa na shigarta, cikin na lafawa. Har ta samu nutsuwar tunawa da inda take. Ta jefa wasiƙar da hotunan a jakar hannunta ta buga tagumi da hannun dama. Ta ci gaba da tsammanin warabbuka, wai malam ya ƙi noma don zakka. A ranta ta ce, kowaye wannan ya yi zurfaffen bincike a kaina, kuma ya shirya wannan yaƙin da kyau. Zai fi kyau na san abin yi kafin wankin hula ya kai ni dare. Tana nan shiru har aka tada kiran magariba. Bata koyi yunƙurin miƙewa ba.
Ɗin, sai ga sautin shigowar saƙo wayarta. Dama abu ga mai jira, da sauri ta buɗe ɗakin saƙunan wayar tata. Za ki iya tafiya gida yanzu, don ba za ki samu ganina ba. Wannan so mun taɓa mi, matsawar kika ƙi bin duk wani umarni da zan baki. Tana gama karanta saƙon ta wabci jakarta ta miƙe a sukwane. Har ta je ƙofar fita fat ɗin wani tunani ya faɗo ranta. Ba tare da tantama komai ba, ta girgiza kai alamun gamsuwa. Sannan ta samu wani ɗan loko ta maƙale tare da buɗe jakarta. Ta ɗebo emblem da wasiƙa ta soke a cikin siket ɗinta. Sannan ta fice zuwa gida. Sai gashi kuwa ta tarar da mijinta da kalar tashi rigimar da tabbatar da buƙatarta ta son kewayawa. Daidai nan zaren tunaninta ya tsinke, ta dawo duniyar zahiri. Ko da ta duba wayar hannunta, tuni MD ya gaji da dukan gwiwarsa ya kashe da alamu ya fahimci ba ta tare da shi. Nan ma wani dogon numfashi ta ja ta sauke, sannan ta ce, "Yanzu ya zan yi da Salis?" Muskutawa da za ta yi yayi zancen wayar hannunta ta subuce ta faɗi ƙasa. A take wayar ta watse. Ɗan batirin da take lallaɓawa ya ƙarasa ɓarewa. Ta yadda ba zai sake amfanuwa ba. Takaici ya saka ta bar waya a nan yashi ta koma inda ta sauko. Can kuma ta ja dogon numfashi tare da yin guntun murmushi ita kaɗai ta bawa kanta amsa da faɗa. Ai dai ba zai kwana a waje ba, dole ya dawo. Da wannan tunanin ta ɗan samu nutsuwa, duk da yanayinta na tsoron zama ita kaɗai a wurin. Amma haka ta bawa kanta ƙwarin gwiwa. Ta miƙe ta shiga kicin ta dafa indomi da soyayyen ƙwai. Sannan ta haɗa gwaldin man ta taushe da shi. Ta kunna kayan kallo wai ko ta rage damuwa. Amma duk da hakan zuciyarta sai tsalle-tsallen son tunawa da inda aka ɗauki hotunan da ta kalla ɗazu take yi. Da wanda ya yaudare ta yi mata hotunan take. Gefe ɗaya na zuciyarta yi mata waswasin abin da zai iya faruwa bayan Salisu ya yi tozali da waɗannan hotuna da a koda yaushe za a iya tura masa su. Iyakaci dai ya ce ya sake ni, kuma ma yin hakan ai kamar faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Domin ko hakan ne kaɗai zai bani damar auren MD ta halattacciyar hanya. Kai ya Nu'aima, ki dai sake shawara. Shi MD shashasha ne da zai aure ki bayan ganin waɗannan munanan hotuna? Wani ɓangare na zuciyarta ya jefa a ɓangaren farko wannan rikitacciyar tambayar. Haka ta wanzu tana ta tufka da warwara har zuwa wani lokaci mai tsayi. Al'amarin Salis kuwa tun bayan da ya rufe ta a gida, ya tafi bai zame ko ina ba sai unguwar Rukuba, inda ya kasance mafakarsa a duk lokacin da yake cikin damuwa ko tashin hankali. Wannan karan ma kamar koyaushe, tun farkon shigarsa unguwar ƙabilun ke hantarar shi, da ya da masa ƙananan maganganu, da waɗanda yake fahimta da wanda baya fahimta, amma ko ɗar bai ji ba, domin kuwa inda sabo ya kamata a ce ya saba. Kuma da hakan zai iya taka masa burki da ziyartar Rose da tuni ya daina. Sai dai a yanzu baya jin akwai wanda zai iya dakatar da cikar burin da ya tunkara, don haka ko kallon su bai yi ba har ya isa inda yake burin zuwa. Wannan karan ciki ya wuce da abin hawansa har ƙofar ɗakin Rose, sannan ya faka. Duk da cewa yana kallon lokacin da Mrs. Bitrus yake watsa masa wata muguwar harara, kamar idanuwansa zai faɗo ƙasa. Amma ko gezo bai ji ba, sai ma martanin murmushi da ya mayar masa, wanda yake lura da cewa ba abin da Mrs. Bitrus da ƙanin mahaifiyarta Yohanna suka tsana sama da wannan murmushin nasa na rainin hankali. Sannan a hankali ya kashe babur ɗin tare da sakowa, ya ƙarasa ga ƙofar gidan da take rufe, ya fara ƙwanƙwasawa. Shiru, ba alamun za a buɗe, sai sautin talabijin da yake iya jiyo hayaniyar shi. Hakan ya sa ya fara ƙwanƙwasawa a karo na biyu da tunanin ko bata ji ba ne ba. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.